Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Wai aure Sani Danja ya asiri shine dalilin rabuwarsa da Mansura. Yadda aka gudanar da ranar abaya a jami'ar Wudil. A jiya gudanar da ranar abaya a jami'ar kimiyya da fasaha da ke Wudil, inda ɗalibai mata suka cancare da abaya kala-kala, inda jama'a gari da 'yan fim kuma suka taya su nuna goyon bayan rigar ta abaya ta hanyar wallafa hotunan su sanye da abaya a shafukansu. Ga kaɗan daga hotuna da bidiyon yadda ranar ta kasance.
Yi kyau kamar na faɗa.
Faɗi mana dan
Da Allah kin ga zan iya faɗa?
Kai a gaban security.
To ya za su yi da ni? Faɗa suka ji na yi?
BBC Hausa sun samu tattaunawa da yarinyar da wannan abu ya faru da ita, inda ta labarta yadda abin ya faru tun daga fitowarta da gida kamar yadda za ku ji.
A na yi kuka saboda ban ji daɗi ba, kuma ban tunanin ma abun zai faru ba, saboda ba na sa kaya anyhow. Kaya, duk kayan da zan sa very decent kaya nake sawa, wanda yake na san iyaye na ba su so a sa kaya wanda bai dace ba da mace. So ranar ma da zan fita gida sai da baban na ya ce, a kayan nan da kika sa ya yi miki kyau, saboda ko ina ba ko ina a jikina da zan ce wai yana buɗe da za a zo a yi min da harassing dina.
To gashi a yanzu hukumar makaranta ta bayyana cewa an kama kusan 17 daga cikinsu, inda wasu bakwai ma an ce za a dakatar da su na tsawon kusan makonni 4 ma wasu ba za su yi jarabawa ba. Shin yaya kika ji da wannan mataki da hukumar makaranta ta ɗauka?
So gaskiya abun da suka yi gaskiya ya burge ni, saboda da abun ya zo kunnen su sun tsaya da gaske kuma sun samu waɗanda suka yi aiki, saboda ko ma ni kai na ban gane ba, amma gaskiya sun yi ƙoƙari sosai gabaki ɗaya makarantar, saboda sun samu yaran da suka yi da wuri suka neme su kuma suka fi su, kuma an yi suspending ɗinsu a makaranta.
To yayin da kika ga ana ta sharing hotunan ki da bidiyon ki a shafukan sada zumunta, yaya kika ji a irin wannan lokaci?
To gaskiya ban ji daɗi ba, saboda ni kam da aka yi abun da abun ya faru, ni ban ma san bidiyon ya yi abun ba, ban san bidiyon ya yi viral haka ba. Kawai ina zaune ina bacci ma ne ina cikin ɗaki, sai one of my friend ya zo, according to labarin da na ba su lokacin da na je gona, cewa ga abun da ya faru da mu lokacin da muke zuwa. Sai da ya ga abun kuma ya san kayan da na sa ranar, ita ne ta zo ta kawo min ɗaki cewa kin ga abun da yake ta faɗa a social media ko ina waye waye. Sai na fara gani na ce to kafin ma na sani sai na ji an ce wai waye ya doka, waye ya doka. Nan da nan na ji an ce wai makaranta suna neme ni su tambaya na abubuwa, maybe na san su. Sai ni ma na je na nuna musu cewa wai gani gani, aka ce ya aka yi faru, sai na gaya musu na san su, na ce ban san su ba, suka ce wai to da wannan ma da suka gani insha Allah nan da nan za su neme su abu na kuma yanda suka faɗa suka neme su da wuri suka same su.
To daga ƙarshe, kamar ta yaya kike ganin ya kamata a rinka kare ɗalibai mata, musamman waɗanda suka zaɓi da su saka abaya a cikin jami'o'i da kuma sauran wurare?
Gaskiya ko a makarantar mu ma sai da aka zo dan abun da ya faru, sai da aka sa a yi abaya a makarantar mu su nuna cewa wai abaya is a very decent dress. Kuma ana yi ma yanzu na haka ana yi ma abaya day, because abaya is a very decent dress all over the nation ma, worldwide. Ko ina ana sa abaya, kuma ba a yau aka fara sa ba.
An daidai ana sa abaya kuma ana ganin mutunci abaya. Kawai dai yaran ne suka zama abu nan, kuma an yi musu abu ne ya kamata. So yanzu ma za mu je wajen kenan, saboda a makarantar mu ba ma abu nan, gaskiya ana girmama mata sosai. Amma dai yaran ne suka zama to cewa yadda suka zama, suka yi abin da suka yi. Kuma insha Allah makaranta sun ɗauki abun nan wanda ya kamata. Sun ba su punishment wanda ya kamata.
Game da batun rabuwar aure tsakanin jaruman Kannywood da suka yi shura, wato Sani Danja da Mansura Isa, ta tabbata ba sa tare tsawon lokaci, wanda wata majiya ta tabbatar da mujallar fim cewa Mansura ta daɗe ma da kwashe kayanta daga gidan Sani Danja, ta koma wani gida da ta kama haya. Sai dai suna nuna wa duniya kamar suna tare ne kawai, kamar yadda mujallar fim ta rawaito. Majiyar ta ƙara da cewa Mansura ta koma gidanta ne da 'ya'yanta, kuma ta sha alwashin ba za ta taɓa ba Sani Danja ɗanta ya riƙa ba. Wata majiyar ta daban kuma ta sanar da wakilin mujallar fim cewa auren tsohuwar jarumar da fitaccen jarumin ya girgiza ne lokacin da ya ƙara aure. Majiyar ta ce shakka babu Sani ya yi aure a asirce a Kaduna, kuma matar ta haifi ɗa namiji. Ta ƙara da cewa Mansura bata san da auren ba har zuwa lokacin da aka yi haihuwar. To amma binciken da mujallar fim ta yi a Kaduna bata samu tabbacin wannan aure da aka ce Sani ya yi ba. An faɗa wa mujallar fim ba wannan ba ne karo na farko da Sani ya saki Mansura. Ya taɓa sakinta a lokacin da suke zaune a unguwar Karu a Abuja. Daga baya aka sasanta su, in ji mai ba da labarin. Mai ba da labarin ta ce Mansura ta gaji da halayen Sani ne na rashin kula da iyali. Ita ce ke komai a gidan har da ciyarwa, in ji majiyar. Mansura mace mai ƙoƙarin neman abin rufawa kanta da iyalinta asiri. Allah shi kyauta. A nan kuma Mansura Isan ce ke kokawa da alhini ga al'ummar birnin Kebbi da hatsarin jirgin ruwa ya afka musu da ya sanadiyar mutuwa akalla mutane 100, da fatan Allah ya musu rahama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, subhanallahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wato na ga abin al'ajabi, abin tashin hankali, abin jimami da ya faru ga mutanen Ngaski Yawuri a garin Kebbi State. Ina son in yi amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa na da ta'aziyyata ga gwamnatin Kebbi State, ga matan gwamnan Kebbi, wato Hajiya Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, da mai gidanta Alhaji Abubakar Atiku Bagudu. Sannan ina son in miƙa ta'aziyyata ga iyalai da iyaye da 'yan uwa da dangi da abokanan arzikin mutanen da suka rasa rayukansu a wannan abin al'ajabi, abin tashi hankali da ya faru a nan Ngaski ɗin, inda mutane sama da 100 aka ce sun rasa rayukansu ta hanyar tafiya neman abin da za su ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da na ga video da pictures da ake ta yawo da shi a social media, abin ya taɓa ni matuƙa, abin ya sosa min rai sosai. Akwai wani video da na gani inda ake ƙoƙarin ciro wani mutum a cikin ruwa wanda ya ga ya mutu, sai da aka ciro shi sai yaron sai ke cewa, "Babana ne, babana ne, babana ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya tayar min da hankali. Ina mai roƙowa muku Ubangiji Allah ya ba ku juriya da dangana akan wannan abu da ya same ku. Kuma Ubangiji Allah ya ji ƙan muminai, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya sa iyakacin wahalar su kenan. Abin ya tayar min da hankali, abin ya tayar wa 'yan uwana da 'ya'yana ma da kansu, abin ya tayar musu da hankali. Kuma ina ƙara mika ta'aziyya ta ga matar gwamnan Kebbi da shi ma gwamnan Kebbi da kanshi, tunda na san wannan abu da ya faru bai zai ji daɗi ba, zai hana shi jin daɗi, zai hana shi samun nutsuwa a tattare da shi. Domin a ce ma an rasa rai guda ɗaya ma ai tashin hankali ne, balle a ce rai har sama da 100 a lokaci guda. Wannan 'yan garin wani hali suke ciki, ya suke ji, ya 'ya'yansu, ya iyalansu, matansu da mazajensu, wani irin hali iyayensu, ya wani irin hali suke ciki? Ubangiji Allah kaɗai ne zai iya kwantar musu da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kan mu'mini, Allah ya gafarta musu. Ku kuma mutanen Kebbi gabaki ɗaya, ina muku jaje ga bisa wannan abu da ya same ku, kuma ina ba ku Ina sake miƙa ta'aziyya ta. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta ku, Allah ya ba ku haƙuri da juriya da danganan rasa wa'annan mutane. Allah ya ji kan muminai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.